أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sake sadar da mu da ku a wannan fili na fatawa, inda muke ɗauko muku bayanai daga malamai kan tambayoyin da kuka yi waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, a wancan lokaci mun yi bayanai ne akan abin da ya shafi azumi. Hakanan tambayoyinmu na yau ma sun shafi ne azumi kaɗai. A har ila yau, malamin da muke tare da shi a wannan fili shine babban malaminmu Sheikh Abubakar Muhammad Mukhtar. Malam, muna ma maraba da zuwa.
Barkan ku.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, a cikin tambayoyi da ke hannunmu akwai tambayoyi kamar haka. Wannan ya turo yake tambayan malam, wai ya ji kiran sallah ne a rediyo, sai ya ɗauki ko sai ya zaci cewa an sha ruwa, sai ya sha ruwa. Yana shan ruwa sai aka sanar da shi wannan fa ta rediyo ne, ba kiran sallah ne a nan ba, kuma ta rediyo ne, ma'ana ba lokacin shan ruwa ba ne a ƙasar da yake. Wataƙila kiran sallah ne kenan na wata ƙasa ɗin daban wanda ba lokaci ɗaya suke shan ruwa da wannan ƙasan da yake ba. To menene abin yi, malam?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili mai albarka, filin fatawa na Qanatul Wisal. Shi dai azumi ana fara shi daga ketowar alfijir kuma yana karewa da faɗuwar rana, saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce: "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl." Da daddare za ka iya cin abinci har zuwa alfijir ya fito. In alfijir ya fito, za ka kame daga barin cin abinci, sannan za ka cika azuminka har zuwa dare, ma'ana rana ta faɗi. Faɗuwar rana shine zai sa ka yi buɗe baki, shine yake nuna cewa azuminka ya ƙare, yanzu an sunnanta maka ka yi buɗe baki. Idan mai kiran sallah ya kira sallah bayan rana ta faɗi, to kiran sallah nan alama ne na cewa ya halatta a yi buɗe baki yanzu. Idan mai kiran sallah ya kira sallah kafin rana ta faɗi, baya halatta mutum ya yi buɗe baki. Saboda haka a lokacin da mutum ya ji kiran sallah, ko a rediyo ko ba a rediyo ba, ya tabbatar da cewa rana ta faɗi kafin ya yi buɗe baki. Idan a rediyo ne, zai iya zama, zai iya yiwuwa kiran sallan wani gari ne, sai rediyon ya kawo maka garinku. Wannan bai zai halatta maka ka ci abinci ba matuƙar rana ba ta faɗi ba. In kuma kiran sallan garinku ne aka sa a rediyo, ka tabbata rana ta faɗi, to shikenan, idan ka ci abinci azumin ka yayi. Saboda haka faɗuwar rana shine tabbas. Wannan mai tambayansa tana nuna ya ji kiran sallah a rediyo sai ya ci abinci, ya yi buɗe baki, sai daga baya bayyana kuma a sai rana bata faɗi ba, don kiran sallan ba na garin su ba ne, ƙila ma na Saudiya ne, awa 2 tsakanin su da garin su, ko na wani garin daban a cikin ƙasar tasu, akwai bambanci minti 15, minti 20, minti 5. So wannan ya nuna kenan ya ci abinci lokacin rana bata faɗi ba. So a yanzu da ya haka azuminsa bai yi ba. Saboda haka zai jira kuma ba zai sake cin abinci ba har sai rana ta faɗi. Sannan kuma zai rama wannan azumin watan Ramadana ɗin bayan Ramadana, kuma zai rama ƙwaya ɗaya ne, babu kafara a kansa. Saboda haka biyan azumin ya kama shi, kuma nan gaba sai ya kula kada da ya ji kiran sallah a rediyo ya ce zai ci abinci, don watakila ba kiran sallan garin su ba ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin.
Wannan kuma tana tambaya, ta ce: "Malam, nakan yi girki kuma sau da yawa nakan buƙaci na lashi miyan na ji ɗanɗanon gishiri, ko ya ji ko bai ji ba. Shin akwai laifi?"
Malaman fiƙihu sun ce idan mutum ya ɗanɗani wani abu na mai taste a bakinsa kuma bai haɗiye ba, to makaruhi ne, amma azuminsa ya yi.
Na'am.
Wato mutum ya ɗanɗani, mace ta ɗanɗani miya gishiri ya ji ko bai ji ba, yana da haɗari. Amma idan ta yi, matuƙar ba ta haɗiye ba, azuminta yana nan. Don abin da ke karya azumi shine wanda zai shiga Ta maƙogwaro ya shiga cikin ciki, kamar yadda muka saba bayani. Don ya tsaya a baki ba matsala ba ne, mutum zai iya kurkure mai bakinsa da ruwa, amma kuma azuminsa yana nan. Sawa'un a alwala ne ko ƙishirwa ta matsa masa, bakinsa ya bushe, sai ya kurkure bakinsa. Matuƙan bai haɗe ruwan ba, abun nan azuminsa yana nan. To haka nan idan ta ɗanɗana ta ji taste ɗin abinci, in dai ba zai zarce ba, wannan ba matsala ba ne, azumin ta na nan. Amma ta yi kaffa kaffa, kuma za a ce abun da ya fi shine ta bari. Daga baya ta sa iya abun da take ga yayi, daga baya in ta yi buɗe baki ta ɗanɗana ta ji ya ji ko bai ji ba.
Na'am.
Amma da za ta yi ɗin matuƙar ba ta haɗiye ba, azumin ta yana nan, bai karye ba. Na'am.
Shin wannan zai daidai da mai amfani da makilin da rana?
Makilin da rana daidai ne, don ka yi makilin da rana ba wani matsala ba ne, sai dai in ka ji tsoron za ka haɗiye.
Na'am. Na'am.
Kamar ka yi aswaki ne da rana, dotti kake cirewa a haƙorinka, amma ka tofar da dottin, kuma ka tofar da wannan ɗan itacen aswakin da kake ci. In ka haɗiye itacen aswakin nan, to ka haɗiye azuminka, ma'ana azuminka ya karye. Haka in ka haɗiye ruwan makilin, wannan man, azuminka ya karye. Amma don ka wanke bakinka kawai ka tofar, azuminka yana nan, sai dai yana da haɗari, ya kamata mutum ya dinga yi da daddare ko ya yi da asuba kafin alfijir ya fito.
Na'am.
Na'am.
Wannan kuma ke cewa, Malam, ina hukuncin haɗiye kaki ko yawu ina mai azumi?
Babu wani matsala, da yawu da kaki duk daga abin da dama kana haɗiye su, kana tafiya kana haɗe su ne. Wasu malamai sun ce idan kaki ne ka toho da shi har ya zo bakinka sai ka mai da shi, azumin ka ya karye. Amma zancen da ya fi inganci bai karye ba. Da majina da kaki da yawu duk yawu ne, ya halatta ka haɗiye kana azumi. Don ka haɗiye shi wannan ba matsala ba ne. Amma wani abu daban ne ka abinci ko na abun sha ka haɗiye, wannan shine zai karya maka azumi. Na'am.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Oh. Malam, wannan kuma ke tambaya wai me ya dace a fara yin buɗe baki da shi idan mutum ya rana ta faɗi?
Buɗe baki sunna ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shine ka fara da dibino. Dibino ma ruɗab.
Na'am.
Wani kalan dibino ne za a gan shi kamar ɗanye amma ya nuna kuma mai daɗi.
Na'am.
Haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake buɗe baki da shi, kuma ya ce duk wanda ya azumi ya buɗe baki da wannan, in bai samu ba to fatamarat, wato shine dibino busasshe, shine ake cewa tamru, to sai ya buɗe baki da shi.
Na'am. Na'am.
Kuma ana son witiri, ko uku ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai. Idan mutum bai samu wannan ba, Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya kamfaci ruwa ya sha, sai ka yi buɗe bakinka da ruwa. So in ka samu dibino ka yi, in baka samu ba 'ya'yan itatuwa ga ruwa nan ka sha. Shi haka aka fi so a kan ka ci abinci wanda yake an dafa ko wanda aka gasa ko wanda aka soya. Shi wanda aka dafa aka gasa aka soya sai ya biyo baya. Wannan shi ita ce sunna ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma yana daga cikin sunnan buɗe baki ka gaggauta shi, wato ka yi shi da wuri.
Na'am. Na'am.
Ma'anan ka yi shi da wuri shine da zarar rana ta faɗi ka yi buɗe baki kafin ka je ka yi sallar magariba.
Na'am.
Don Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma zala nasu bi khairin ma ajjalul fitra wa akharu sahura.
Mm.
Mutane ba su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙan sun gaggauta buɗe baki sun jinkirta sahur. Sahur an fi son ka jinkirta sai can alfijir ya kusan fitowa ka yi, amma kafin alfijir ya fito sai ka tsaya. Buɗe baki kuma rana na faɗuwa sai ka yi.
Na'am.
Wato kuskure ne ka yi azumi a kira sallah ba ka ci komai ba har ka tafi masallaci ka je sai ka yi sallah ka dawo. Wasu mun gani suna tsayawa a bakin masallaci, ana kiran sallan ko minti ɗaya ba za a bayar ba sai a tada iƙama. Wai su su yi sallah kawai, in sun dawo su yi buɗe bakin su kawai, ba su wani abu da suke tunani.
Eh, sun bar sunna.
Sun bar sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sai ya yi buɗe baki yake yin sallar magariba. Wannan shine ma'anar gaggauta buɗe baki.
Na'am.
Rana ta faɗi kawai ka kama buɗe bakinka, in ka gama sai ka je ka ƙira abun nan ka je ka yi sallah. Sannan kuma limamai su daina gaggawan yin sallar magariba lokacin azumi, da an kira kawai shi ke na shiga. Kaɗan ba da minti 10, minti 15, yadda mutum ya ɗan ci wani abu dai ko da ba mai nauyi ba, ko dibino ko ruwa ko wani ɗan shayinsa haka, sannan shi kenan sai a je a yi sallan magariba. Wannan sunna ce ta ainihin buɗe baki.
Na'am. Ba irin yadda wasu suke bari wai sai duhu ya shigo.
A wannan kuskure ne, wannan 'yan Shi'a ne suka ce sai duhu ya shigo kafin lokacin buɗe baki yayi. Yanda sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam nuna, rana na faɗuwa kawai shi kenan lokacin buɗe baki yayi, dare ya shiga, wannan yinin ya ƙare.
Na'am. Na'am.
To shine ka yi sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Manzon Allah ya ce matuƙar mutane suna yin haka to ba za su gushe ba a cikin alkhairi.
Na'am. Wannan kuma yana tambaya ne kan shigowar ko gane hanyar da ake gane shigowar wata. Ma'ana ta hanyar rediyo ne ko TV ake gane shigowar watan Ramadana?
TV ba abu ne mai rai da zai ce maka ya ga wata ba. Haka nan rediyo, abun da aka saba sani yake faɗa, mutane ne suke magana akai. Saboda haka hanyar ganin wata ɗayan biyu
Na'am. Eh.
ko ma uku ma.
Na'am.
In ma ka gani da kanka, shikenan ka ga abun nan babu, kai ma za ka iya gaya wa wani.
Na'am. Na'am.
Ko kuma mutum biyu adalai su gani wanda aka amince da su, su baka labarin an ga wata, sai ka yi imani da wannan ko baka gani da idonka ba.
Eh. Mm. Na'am.
Sannan na uku kuma jama'a masu yawa su gani ko ba adalai ba ne, wanda dai ba zai yiwu su haɗa baki su yi ƙarya ba.
Mm. Na'am.
Shikenan nan ma sai ka yi ka tashi da azumi.
Na'am.
Wannan labarin da wasu suka gani kai baka gani ba, sawa'un a kan titi aka faɗe shi ko a masallaci ko a rediyo ko a talabijin, to za ka iya ɗauka.
Mm. Mm. Mm.
Ba talabijin ɗin ne ya faɗa ba, ba rediyo ne ya faɗa ba.
Na'am.
In a handset aka buga maka waya aka gaya maka, mutum ne ya gaya maka, ba handset ɗin ne ya faɗa maka ba.
Mm. Na'am.
Sai ka tashi daga abun nan da azumi.
Na'am, na'am.
Saboda haka ko ka gani da kanka ko su amintattu ko su jama'a masu yawa suka gani, shikenan sun ɗauke maka.
Mm. Mm.
Don Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman.
Mm. Mm.
Ku yi azumi in an ga wata, kai ka gani, ɗan uwan ka ya gani, wasu amintattu, jama'a masu yawa.
Mm. Mm.
In za ku sha ma haka, za ku yi sallah shi ma ku yi in an ga wata, kai ka gani, jama'a amintattu, jama'a masu yawa, haka za ka yi.
Mm. Mm.
In ko ba ku gani ba to ku cika watan Sha'ban, wato ya zama kwana 30, don kowane wata yana 29 yana kwana 30.
Mm.
Haka Ramadan ma in ba ku gani ba sai ku cika 30, washe gari sai ku tashi da sallah. Na'am.
To ya halatta mutum ya yi azumin wato 30 ga Sha'aban? Ma'ana ana gobe za a shiga Ramadan, shi sai ya azumin wannan ranan.
Yayi azumi. Idan azumi ne wanda misali ana gobe za a yi sallah, ka saba yin azumi taɗawu'i, sai ka yi shi na nafila sai ka yi, ko ya dace azumin ka na Litinin da Alhamis, babu laifi.
Na'am, na nafila. Mm. Mm. Mm.
Amma ka yi shi saboda ihtiyati da watan Ramadan, wannan shine wanda hadisi ya hana.
Mm.
Ba za ka azumce shi wai a wataƙila zai iya yiwuwa an ga watan nan a wani gari, bari na yi da niyyar Ramadana, to wannan ba a yadda ba, shari'a ba ta yadda da wannan ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma in ka ga dama ka yi shi taɗawu'i, ya dace da wani taɗawu'inka ko wani bakancenka, ka yi alwashi na yin azumi, ka ɗauka Allah alƙawarin za ka yi azumi don ya biya, saboda biya maka wata buƙata da yi, wannan duka ya halatta.
Mm.
Amma ka alaƙanta shi da Ramadana, wannan shine wanda ba a yadda ba.
Mm. Wani annabi yake cewa kada ku sha gaba Ramadan da azumin kwana guda.
Yau wala tuqaddimu Ramadana bi yawmin aw bi yawmaini, ku gabace shi da yini ko da yawwa.
Mm. Mm. Sum yawmin aw mm.
So babu wannan ba, kar ka sunnanta mutane yin azumi kafin Ramadana. In ya dace da wani azumin ka na taɗawu'i sai ka yi shi, bai dace ba shi kenan.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Wannan kuma yana tambaya wai shin malam ko za a iya koyi da masu lissafin taurari wurin gano jinjirin wata?
Ba a koyi da masu lissafin taurari, kuma bi ijma'i ulama kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa.
Na'am.
Duk malaman duniya sun yi ijma'i ba a ɗaukan maganan masu lissafi da taurari wajen ganin wata.
Na'am.
Domin ya saɓa wa zahiri na hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sumu li ru'yatihi. Ku yi azumi in an ga wata, ba in an lissafa aka ga wata zai kama ba.
Na'am.
Saboda haka mai falaki ko mai hisabi ya je ta lissafinsa, amma kai kam ga abin da shari'a ta baka.
Na'am.
Saboda haka ba a dogaro da masu ilimin hisabi wajen gano wata, kuskure ne.
Na'am.
Dole ya zama an gani ko kuma an cika watan kwana 30.
Na'am. Na'am. To shi kuma wannan yake cewa wai ina hukuncin wanda shi bai yin azumi sai idan ya gani da idonsa?
A'a, ai ba sharaɗi ba. Shi yasa ai mun faɗa hanyoyin da ake bi a ga wata.
Eh.
Ko ka gani da idon kan ko wani ya gane maka.
Ah. Ah. Eh.
Adalai kan ko mutum biyu ne kawai ko kuma jama'a masu yawa.
Mm.
Saboda haka babu hujja, babu dalilin da ya nuna cewa idan mutum sai ya gani da idonsa.
Mm.
Kuma ayan nan faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wasu na fassara shi wanda ya gani da idonsa, wanda yana raye azumin watan Ramadana ya shigo.
Mm. Mm. Mm.
Don ba faman yushahid aka ce ba, kuma shahar aka ce ba hilal ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Kaga inda ganin wata ne da sai ya ce faman yushahidul hilala. To kaga ba abun nan faman shahida ne, ba faman shahadal hilala ba, faman shahida minkum shahra kuma aka ce.
Na'am. Mm. Mm.
Shahar kuma su ne wa'innan kwanakin.
Mm. Na'am.
Ma'ana wanda ya halarci kwanakin watan Ramadana.
Mm.
Man hadara ayyama Ramadana.
Mm.
Ba wanda ya ga jinjirin wata ba.
Mm.
Jinjirin wata sunansa hilal ba sunansa shahar ba.
Mm.
Gani kuma sunansa mushahada, shahada ba shahida ba. Shahida kuma ma'anansa hadara ne.
Na'am.
Na'am.
Kaga to an ce ma sai ka gani, to makafi fa ya za su yi?
Yauwa ya za su yi ka gani shine. Saboda haka ba dole ba ne.
Mm.
Na'am.
Na'am. To malam ya ce akan ga wata wasu lokuta a ƙasar Saudiyya, amma mu a garinmu Ghana da Kamaru ba mu gani ba. Shin za mu iya bin azumin Saudiyya?
Ba za ku iya ba.
Akwai saɓani a can ba, ikhtilaful matsale. Shin watan nan ƙwaya ɗaya ne in gari ɗaya suka gani duka sauran garuruwan duniya, ko a kowane gari da nasu? Aka yi wannan saɓani. Wannan wasu sun ce gari ɗaya in yayi za a yi, wasu sun ce a kowane gari sai an gani. Amma yanzu abun da ya tabbata shine kowane gari, abun da malamai suka tafi a kansa a daga baya baya, babu wani abu, babu jagoranci ƙwaya ɗaya a duniya da za a ce wannan shine khalifa da yake jagorancin ƙasashen musulmi gaba ɗaya, babu shi. To kowane ƙasa su dogara da ganin watansu. Kowane ƙasa. In kun gani a garinku, a abun nan a ƙasarku, shikenan ku tashi da azumi. Wayancan ma sun gani a ƙasarsu su tashi da azumi. Wanda ya gani a Saudiya bai zai lizimta na Najeriya, na Najeriya bai zai lizimta Saudiya azumi ba. Kuma haka duniyar take tafiya a yanzu haka. Kowanne suna dogaro da nasu. So ba za ka ce kana Saudiya, Saudiya su ɗau azumi ka ce kai za ka jira Iran, ko kuma a'a kana Najeriya ka ce ba za ka ɗau azumin ka ba sai ka jira Saudiya ko makamancin wannan.
To amma malam, ba kamar idan da duka al'umma za su haɗu gaba ɗaya a ɗauka duk duniya musulmai gaba ɗaya, kamar zai jawo haɗin kan musulmai.
Zai jawo haɗin kai, amma an allaka wato ɗaukan azumi da ganin wata ne. Shi yasa malamai mu'asirun ɗin irin su Sheikh Nasiruddin Albani, irin su malamai manya manyan malamai Saudiya suka ce kowa, Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Tamamul Minna ya rinjayar da babu ikhtilaful matsale.
Na'am. Na'am.
Ma'ana watan nan guda ɗaya ne, amma duk da haka a ƙarshe ce kowane ƙasa su yi amfani da ganin watansu.
Na'am.
Kowane ƙasa. Saboda babu wani abu da zai haɗe mu ne wanda zai abun nan.
Na'am.
Don a kawai a ce maka Saudiya sun ɗau azumi, to da me, da wani abun nan ka abun nan, da wani jagoranci, da wani hujja. Kai ma an ce ka nemi abun.
Wai ganin kaga nan ne alƙiblan al'umma musulmi gaba ɗaya kuma.
Idan mutane duk suka, idan aka yi dace Saudiya sun ga wata, sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya aka gani, haka aka fi so.
Eh.
A wahada duniyan nan gaba ɗayanta.
Na'am. Na'am.
Amma idan haka bai samu ba, to kowane ƙasa su haɗa kansu, kowane ƙasa.
Na'am. Na'am.
Wannan shine fatawan da malamai suke bayarwa na yanzu, manya manyan malamai Saudiya da kuma irin su Sheikh Nasiruddin Albani. Na'am.
Na'am. Wannan kuma yake cewa malam, a ƙasar mu kafin mu ga jinjirin wata yakan cika awa 30 ba mu iya ganin shi. Ko za mu iya amfani da na'ura ko ilimin falaki don mu gano shi?
Ilimin falaki dai mun yi bayaninsa cewa ba a amfani da shi bi ijma'il ulama.
To na'ura fa?
Na'ura kuma za ku iya isti'ana da shi, ba za ku dogara da shi ba.
Na'am.
Akwai na'urorin da suke kusanto da nesa.
Isti'ana.
Ma'ana ku yi, ku ɗauke shi wani tsani ne, wata hanya ne na ganin wata, amma ba shi zai gane muku watan ba, ku za ku gani da idonku.
Na'am.
Ku dai za ku yi amfani da shi ne, abu ƙarami zai girmama shi, ko abu yana nesa zai kusanto da shi.
Na'am. Na'am.
Idan kun yi amfani da shi kuka tabbatar da kun ga wata, shikenan magana ta ƙare, sai ku ɗau azumi.
Na'am.
In ko ba ku gani ba, ba za ku ɗauka ba. Saboda haka azumi yana da alaƙa da ganin wata.
Na'am.
In ka yi amfani da wani abu daban ka hango, shikenan. In ya tabbata wannan abun ba a masa rikodin ɗin watan ba, ba a sa masa hoton watan a cikinsa ba.
Na'am.
Abu ne wanda zai kusanto maka da nesa kusa, sannan kuma ya girmama maka abun da yake ƙarami. Wanda akwai irin waɗannan na'urorin, amma su ana amfani da su wajen ganin wata, ba da su ake dogara da ganin wata ba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin.
Wannan yana tambaya yake ce menene fahimtar malam game da abin da ya shafi saɓani na idi a garuruwa biyu, saboda musulmai za su kasance a wasu suna azumi a ranar sallan da an hana kuma yin azumi a wannan ranar. Ma'ana suna idi daban-daban guda biyu. Wannan wato ina jin na fahimci tambayar tasa, kamar idan waɗannan musulmai sun yi idi a ranar misali a ce Lahadi, waɗannan kuma sun yi a Litini, kaga kuma ba a so a yi azumi a ranar sallah, to ɗayansu dai ya yi azumi ne a cikin ranar sallah.
To wannan shine saɓanin da ake da shi ɗin na abu ya koma wancan saɓanin ɗaukan azumi.
To ya koma wancan. Na'am.
Wannan ya ɗauka yau, wannan kuma gobe ya ɗauka. Abin da ake buƙata a wahada ɗaukan azumi.
Na'am.
Yana da wuya a ce duk duniya an yi idi rana ɗaya. Amma zai iya yiwuwa a gari ɗaya a yi idi rana ɗaya, ko a ƙasa ɗaya a yi idi rana ɗaya.
Na'am.
Wannan shine abun da za a gyara.
Na'am.
Na'am.
Shi tsoron shi ma'ana dama kada mutum ya yi azumi ranar sallah.
Eh to, ka ga kai azumi ranar sallah haramun ne.
Eh.
Amma shi wanda yake yin azumi a ran sallah, shi kuma a itikadinsa shi ba ran sallah ba ne.
Eh.
Za ka ga Saudiya, Najeriya ana sallah, Saudiya kuma me?
Ah, ana ah, ah,
Ba sa yin, ba sa sallah, suna azumi. To ka ga su a wajensu me wannan ranan azumi ne.
ah,
Najeriya kuma ranan sallah ne.
ah,
To haka nan a cikin ƙasar ma. So amma abun da dai ake buƙata shine a gyara, a tabbatar da watan nan An ganta gani na shari'a, duk gaba ɗaya kowa da kowa a zo a yi sallah a rana ɗaya, kar a dinga samun rarraban kai a ce a gari ɗaya idi biyu, ko kuma a garuruwa abun a ƙasa ɗaya a ce a yi idi biyu ko uku.
ah.
Na'am.
Wannan kuma ya ce, malam, an yi min tiyata ne, ban samu yin azumi ba har kwanakin watan suka ƙare. To wasu sun yi azumi 30, wasu kuma sun yi 29 a masu bin hisabin falaki. To ni wanne ne a ciki zan ɗauka na yi?
Wanda za ki ɗauka shine gani na shari'a, ba hisabin falaki ba. Mun ce hisabin falaki ba amfani da shi, sawa'un hisabin falaki 30 ne ko 29.
Na'am. Na'am.
Gani na shari'a, an gani shikenan, 30 aka yi ko 29, da shi za ki yi amfani, amma ba za ki yi amfani da lissafi na kalanda na falaki ba. Saboda haka sai ki duba da aka ce an ga wata, ba maganar lissafi ba, kwana nawa aka yi, 30 aka yi ko 29, iya wannan za ki rama.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Ma'ana dai za ta bi lissafi ne yanda kwanakin ya zo a Ramadana, ba ruwanta da.
A Ramadan. Eh, daga ran da aka ce an ga wata na kama azumi da kuma ran da aka ce an ga wata na sha, shi za ta bi, ba za ta yi amfani da lissafin falaki ba.
Na'am. Na'am. Ma'ana in a Ramadanan da ya wuce mutane azumi 29 suka yi, ita ma sai ta yi 29 za ta.
29 za ta biya. In 30 suka yi, 30 za ta biya.
Na'am. Ba ruwanta da maganan waɗanda suka bi hisabin falaki.
Babu wannan, ba a dogaro da shi.
Na'am. Na'am. Wannan kuma take tambaya cewa ina hukuncin matan da bata samu ta rama azuminta ba har kuma wani Ramadanan ya zo mata.
To ya danganta, wannan sakaki ne ko lalura. Idan lalura ne ya hana ta rama, ba ta yi laifi ba.
Na'am.
Bayan Ramadana sai ta rama. In kuma sakaki ne ya hana ba ta rama ba har wani Ramadana ya zo, ta yi laifi.
Na'am.
Sannan bayan Ramadana za ta rama, kuma mafi yawan malamai sun ce za ta ciyar. Wato an mata tara na wannan sakakin da ta yi ɗin.
Na'am. Na'am.
Bayan ta rama sai ta ciyar da miskini kuma, saboda gobe kar ta sake.
Na'am. In ba sakaci ba ne wannan ba.
In ba sakaci ba ne, rama kawai za ta yi, kuma ba ta yi laifi ba.
Na'am. Ma'ana shi wato azumi ana so idan mutum har bai akwai azumin ramuwa a kan shi, ana so ya gaggauta yi kenan da wuri.
A kansa. Ya gaggauta yi.
Na'am.
Ana so ya gaggauta biyansa. Kuma na nafila ma bai zai yi ba sai ya biya, sai dai in sitta Shawwal. Saboda lokacin su zai iya wucewa, su zai iya gabatar da sitta Shawwal, daga baya ci gaba da rama azuminsa in bai zai yiwu ya haɗa su ba.
Na'am, na'am.
Amma sauran nafilu na Litinin da Alhamis da sauran nafilu duk zai ajiye su ya ci gaba da rama azuminsa.
Na'am. Na'am.
Shine abin da ya kamata.
Sitta Shawwal nan shi ake yi a bayan azumi, bayan sallah.
Shi ake yi, wato azumi shida ake yi a bayan sallah.
Watan sallah, eh.
A bayan sallan azumi. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr.
Na'am.
Wanda ya azumci watan Ramadana sannan kuma yayi azumi shida bayan Ramadana, to zai zama kamar yayi azumin shekara gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda in kai azumin watan Ramadana za a baka ladan azumin wata 10, saboda man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha.
Falahu ashru amsalha.
Wanda ya zo da kyakkyawan aiki yana da 10 irinsa, za a ninka 10. To yanzu saura maka wata 2 ne baka samu ba, sai kai azumi shida, kowane azumi uku yana matsayin azumi 30, kaga ka samu wata 2 kenan. To duk wanda ya Ramadana yayi azumi shida bayan Ramadana, za a ba shi lada kamar yayi azumin shekara.
Na'am.
To wannan zai iya gabatar da shi.
Na'am.
Bi dalili cewa azumin watan Ramadana in ana bin ka bashi za ka iya kai shi har Sha'aban. Kamar yadda Aisha radhiyallahu anha ta ce tana biyan azumin Ramadana har Sha'aban saboda matsayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurinta.
Na'am. Hidima. Na'am.
To saboda haka idan kana da wani uzuri sai ka jinkirta, ba laifi ba ne.
Na'am.
Amma in ba uzuri ba buƙatar jinkiri. Ka yi maza maza ka gama, in kai sitta Shawwal ɗinka ka ƙarisa, ko kuma ka ƙarisa su in ba su da yawa, ko ki ƙarisa kafin sitta Shawwal sai ki haɗe ainihin Ramadanan ki da sitta Shawwal ɗinki.
Na'am. Na'am. To tambayar mu na ƙarshe a nan take tambaya, wai shin ya halatta mu ma mata mu halarci wato sallar Idi?
Ya halatta. Zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna zuwa sallan idi, har masu haila ma su tsaya can gefe, ba masu al'ada ba sai sun shigo masallaci ba.
Na'am.
Saboda haka idi maza da mata suna zuwa sallan idi.
Na'am.
Ba dole sai ainihin abun nan ba sai maza kawai ba. Kamar yadda sauran salloli ma maza da mata suna zuwa. Ba mata ne kawai ballantana sallan idi. Sai dai abin da za a yi kula da shi shine a yi shiga irin na addinin Musulunci. Kar a shigar da hayaniya a ciki tunda akwai maza akwai mata a wannan wurin.
Ka san dama ranar Idi ana kwalliya sosai haka.
Yauwa, to ba babu maganan kwalliya.
Sai
Za a yi kwalliya amma za a sa hijabi.
oh, ta ɗora hijabi a kai, ta rufe adon nata.
Sai ta ɗora hijabin ta kai ta rufe adon nata. In ta shiga cikin mata 'yan uwanta sai ta cire ta nuna wa mata 'yan uwanta, amma ba buƙatan ta nuna wa maza wannan ado ɗin.
Ah. Na'am. Na'am. Na'am.
So kaga idan mutum ya Ramadana ana buƙatan ya je idi, shi ma sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan bayan maganan idi ana buƙatan sallan tarawihi. Sallan tarawihi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadana Abun nan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. In kai azumin watan abun nan, kai tsayuwan watan Ramadana, shine nafilan da Manzon Allah ya sunnanta, shine sallan tarawihi. Kana mai imani, kana mai neman lada, za a gafarta maka abun da ya gabata na zunubanka.
Mm. Amma to cewa da ake in baka fidda wannan mudunnabi da ake fitar wannan ba, azuminka na da saura, eh, na rataye.
Saboda Na rataye. Eh, haka ne, mudun nabi wajibi ne, faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Manzon Allah ya farlanta ta kamar yadda hadisin Abdullahi bin Umar ya ce. Saboda haka wajibi ne ka ciyar, ka cire wa kanka da wanda ya lizimce ka.
Na'am. Na'am.
Wato ainihin abun nan wanda ya lizimci ka ciyar da shi, 'ya'yanka, matanka, bayinka, iyayenka in ba su da shi, wajibi ka cire musu watan abun nan mudun nabi.
Ɗa ko na'am. Mm. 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 Na'am.
Shi kuma za a iya cirewa kafin Ramadana da abun nan kafin sallah da kwana 2 ko kwana 1.
Na'am.
Sannan kuma ran sallah ne take wajaba gaba ɗaya kafin a fita idi ka cire. In ka baka cire ba har aka je idi aka dawo, ta zama sadaka.
Na'am.
Darajanta bai kai wanda aka cire kafin a tafi idi ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
So lalle yana daga cikin cikan azumin mutum ya zama na ya fidda, ya yi wannan mudun nabi ɗin.
Mm.
Sannan kuma ana yin sa da mai galibin abinci.
Na'am. In abincin shinkafa sai ka fidda shi masara.
Me kuka fi ci? Shinkafa, ku ci shinkafa. Masara, masara.
Na'am.
Alkama, alkama. Duk abin da kuka fi ci shi za ku cire.
Na'am.
Sannan kuma ana ba da sa'i ne. Kowane mutum sa'i ake fitar masa.
Mm.
Shine mudu 4.
Mm.
'Yan ƙananan nan guda huɗu. Idan babba ne kuma guda ɗaya shine sa'i.
Mm.
Haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta.
Mm. Amma ba zan iya ba da kuɗi ba a madadin wannan?
Ba za ka iya ba.
To.
Don hadisin cewa yi sa'a min burrin aw sha'irin.
Mm.
Saboda haka sa'i na alkama ko sha'ir ko masara ko me, duk abinci ake buƙata, sai dai in ka rasa abinci.
Mm. Mm. Na'am.
Idan ka rasa abinci sai ka ba da kuɗi. Don hadisi bai ce ka ba da kuɗi.
Na'am.
Amma in aka rasa kuma kuɗi zai tsaya, ƙima zai tsaya a matsayin abu. Saboda haka sai a yi ƙiman kowane sa'i nawa ake sai da shi.
Na'am. Mm.
Shikenan sai ka ba da ainihin wannan sa'in a wannan kuɗin.
Mm.
Amma matuƙar akwai kam, to ba za ka ba da ƙima ba.
Mm.
Wannan shine jumhurul ulama suka tafi a kai. Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan amsoshi da ka ba mu a wannan filin namu.
Amin.
Da fatan za a amfana da abun da aka ji daga bakin malam. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dukkan alkhairi na wannan wata na Ramadana, ya karɓi ayyukanmu da ibadojinmu da muke yi a wannan wata. Anan muka zo ƙarshen wannan shirin. Ni naku Aminu Sa'ad yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.